Wani binciken ƙwaƙwaf da BBC ta yi kan auren mutu'a ta gano yadda wasu malamai ke gudanar da auren mutu'a da ƙananan yara a Iraki. Binciken sirri da BBC ta yi a ɗaya daga cikin wuraren da malaman suke domin gudanar da irin wannan aure ta gano cewa malaman na ɗaura auren mutu'a na takaitaccen lokaci, a wani lokacin ma har na zuwa sa'a ɗaya ko kwana ɗaya. Wasu malaman ma na aurar da har mata 'yan shekara 9 domin a sadu da su. Binciken ya gano cewa malaman na sa albarka ga yaran waɗanda ba su kai shekarun aure ba domin su zama amare na takaitaccen lokaci. Auren mutu'a. Auren mutu'a wani sashe ne na addini a mazhabar Shi'a da wasu daga ciki ke yi, inda ake aure na ɗan takaitaccen lokaci, ana kuma biyan matan da aka yi auren da su kuɗi kafin gudanar da auren. Asalin auren mutu'a ana yin shi ne idan mutum zai yi tafiya sai ya tafi da matar, amma a yanzu namiji da mace za su yi auren mutu'a su zauna a gari ɗaya na ɗan wani lokaci. Auren mutu'a ya raba kan malaman Musulunci, inda wasu na ɗaukarsa a matsayin karuwanci, wasu kuma na ganin halak ne, kuma ana muhawara kan tsawon da za a yi ko a ɗauka na zaman auren. Sashen Larabci na BBC a Iraki ya yi bincike na watanni 11, inda BBC ta yi shigar burtu, inda wakilanta suka riƙa zuwa wurin malaman domin nemo irin waɗannan matan don cinikin auren mutu'a da su. A lokacin da ake wannan ciniki, duk BBC na ɗaukar abubuwan da ke faruwa a bidiyo cikin sirri. BBC ta tattauna da matan da aka yi auren mutu'a da su da kuma wasu daga cikin maza waɗanda suka biya malaman domin nemo musu matan da za su yi auren mutu'ar da su. Bayan an shafe kusan shekara 15 ana gwabza yaƙi a Iraki, an yi ƙiyasin cewa kusan mata miliyan 1 mazauna sun mutu, wasu kuma matan sun rasa muhallinsu. BBC ta gano cewa akwai mata da yawa da sun yi auren mutu'a ne sakamakon talauci. Wuraren da ake yin auren mutu'a a Iraki. Binciken da BBC ta yi ya gano cewa ana yin wannan auren a masallatan Shi'a guda biyu a Iraki. Misali, masu binciken sun samu malamai 10 a Kadhimiya da ke Baghdad. Takwas daga cikinsu sun bayyana cewa za su gudanar da auren mutu'a, rabin su sun yarda za su ɗaura auren da 'yan shekara 12 zuwa 13. Masu binciken na BBC sun kuma haɗu da wasu malamai a Karbala, wanda shine wuri mafi girma ga 'yan Shi'a a duniya. Biyu daga cikin malaman sun yarda za su haɗa auren mutu'a da yara mata ƙanana. BBC ta tanadi bidiyon wasu malamai guda huɗu a cikin sirri. Uku daga cikinsu sun ce za su samar da mata balagaggu domin auren mutu'a, biyu kuma sun ce za su samo ƙananan yara mata. Sayyid Red, wani malami a birnin Bagadaza, ya shaida wa wakilinmu BBC mai binciken ƙwaƙwaf cewa shari'a ba ta ƙayyade takamaiman shekarun auren mutu'a ba, namiji zai iya auren ko mata nawa yake so. Za ka iya auren mace ko da na minti 30 ne. Idan lokaci ya yi, shi kenan, za ka iya auren wata ma nan take. Auren mutu'a ko kuma auren masu shekaru 9. Haƙƙin mallakar hoto Getty Image. Image caption: Kadhimiya, birni mai daraja a wurin Shi'a. A lokacin da BBC ta tambayi Sayyid Red inda shari'a ta yarda da yin auren mutu'a da ƙaramar yarinya, sai ya ce a bi abin a hankali kawai, kada ta rasa budurcinta. Ya ƙara da cewa za ka iya yin wasa da ita, ku ɗan kishingiɗa, ka taɓa jikinta da mamanta Ba za ka sadu da ita ba ta gaba, amma zuwa mata ta dubura, amma zuwa mata ta dubura ba matsala. Da aka tambaye shi mai zai faru idan yarinya ta ji zafi, sai malamin ya ba da amsa cikin saduwa: "Wannan tsakaninka da ita ne, kuma shi za ta iya jure raɗaɗi ko kuwa." An tambayi Shehi Salawai, wani babban malami da ke kabbara idan za a yi auren mutu'a da 'yar shekara 12, inda ya ce, "E, babu matsala. Da 'yar shekara 9 babu matsala kwata-kwata, shari'a ta yadda auren mutu'a ta waye." Domin tabbatar da wannan batu na auren mutu'a da ƙananan yara, mai bincike ya ƙirƙiri sunan wata yarinya mai suna Shaima, inda ya shaidawa Shehi Red cewa yana son ya yi auren mutu'a da ita a gaske. Wakilin BBC ya yi wasa da hankalin yarinyar ta wayar tarho, sai Red bai nemi ya haɗa da yarinyar ko ya haɗa su da yarinyar ko ya yi magana da iyayenta ba. Kai tsaye sai ya amince wa wakilin BBC cewa zai ɗaura auren ta waya. Sun yi wannan alkawari ne zaune a cikin mota taxi tare da wakili na BBC. Suna zaune sai ya kira yarinyar ta waya, ya tambaye ta, "Shaima, kin amince za ki aure shi tsawon kwana ɗaya kan dinari 150,000?" A ƙarshe sai ya ce, "Yanzu kun zama ma'aurata kuma za ku yi zama na halal tare." Sheikh Sayid ya buƙaci a biya shi dala 200 na 'yan mintunan da ya yi wajen ɗaura auren, inda daga ƙarshe wakilin BBC ya biya waɗannan kuɗaɗe a wajen Sheikh Red. To, kun ji ƙarshen binciken BBC a can ƙasar Iraki a bisa bincike na ƙwaƙwaf da suka yi akan auren mutu'a a can ƙasar, kuma wannan shine hujjojin da suka samu wanda suka wallafa a shafinsu. Mun gode da jimirin sauraronmu daga nan Taskar Al'umma.
Ranar